حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 26 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 26 ga watan ɗaya, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 77 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kathir. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, yau ɗin za mu tashi ne a sabon fasali da ya ce faslun, wani fasali na daban. Masu tarjama suka ce akhlaquhu tahira, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkaka. Kafin mu je nan, idan za ku iya komawa baya ku tuna, mun tattauna da ku akan nuquhu wa khuyuluhu, raƙuman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dawakinsa. Ibn Kathir ya ambata mana dawakin manzon Allah, ya ce wa kana lahu min alkhayli sakt a asakbukai, ya ce wa kana agarra muhajjalan ɗalƙal yamin. Wannan gaba ta ɗalƙal yamin, na ce ku ja mata layi, ni ma ban san me yake nufi ba, ku koma ku je ku yi bincike a kai. Wataƙila kun yi binciken, wataƙila kuma ba ku yi binciken ba. Wannan kalma ta ɗalƙal yamin ga ta ta fito a cikin hadisi a wajen Imamu Tirmizi, hadisi mai namba 1696. Imamu Tirmidhi ya ce haddasana Ahmad bin Muhammad قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا ابن لهيعة عن يزيد بن أبي حبيب عن علي بن رباح عن أبي قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يتشي خير الخيل, mafi alkhairi, ay afdalul khuyuli kenan, mafi falalar dawaki, al'adham, baƙin doki, al'aqrahu, wanda a goshinsa akwai fari kaɗan wanda bai fi faɗin dirhami ba, al'athram, wanda leɓensa na sama akwai fari a jikinsa. Wannan dokin shine afdalul khuyuli, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice thummal aqrahu, bayan irin wannan dokin kuma sai al-aqrahu al-muhajjalu, dokin da yake aqrah ne, yana da farin agoshi, al-muhajjal, yana da kuma fari a ƙafafuwansa, ko huɗu ko uku ko biyu, duk ana ce mar al-muhajjal. Talqul yamini, kaga maganar ta fito ko? Talqul yamini, me ake nufi da talqul yamini?
Wanda a damansa, ƙafarsa ta dama ta gaba babu wannan farin, shine ɗalƙul yamin. Kenan a can da Imamu dokin Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sakbu, da Ibnu Kathir ya ce ɗalƙal yamini bi ma'ana almuhajjal ne, yana da fari huɗu a ƙafafuwarsa, yana da fari a ƙafafuwansa, amma banda wato ainihin a hannunsa na gaba, ko ka ce ƙafarsa ta gaba ta wato ainihin dama. Irin wannan dokin kuma shine a mataki na biyu a daraja. Sai Annabi ya ce fa in lam yakun adham, idan kuma doki ba baki ba ne ba, to fa kumaitun, wanda ya fi falala shine kumait. Wanne ne kumait? Suka ce allazi baina sawadi wal humrati, wanda yake kalarsa tsakanin baki da ja. Kenan irin dawaki da za ku gansu maru kala ɗin wannan, ala hazihi shiya, ya zamana kalarsa kenan, amma yana da wancan siffofi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Wannan kenan. Mu dawo mu ɗora karatun. Amin. Imam Ibn Kathir ya ce akhlaquhu tahira, ko kuma in ce masu tahqiqi suka ce akhlaquhu tahira, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam at-tahira. Ice wa amma akhlaquhu at-tahira, dangane da magana a cikin ɗabi'un manzon Allah tsarkaka, faqad qala Allah subhana, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Allah ya ce nun, wannan harafi ɗin ka koma wajen malaman tafsiri sun yi magana daban-daban. Wal qalami wa ma yasdurun. Allah ya ce wal qalami, Allah ya rantsuwa da alƙalami. Malamai suka ce in ka kalli zahirin ayar zaka ga kawai alƙalam, alƙalami ko ma wani alƙalami ne Allah ya rantsi da shi, yana ishara ne ga 'ya'yan Adam yanda ya yi musu arziki da ni'ima ta ilimi da suke ɗaukan alƙalami su yi rubutu. Ka yi tunanin da a ce babu rubutu, ba a iya rubutu ba, ya za a yi a ɗauko saƙon wanda yake gari kaza a kai wa wanda yake gari kaza? Sai dai a taso wani ya taho ƙafa da ƙafa ya zo ya faɗa. Allah ya sa an gane. Amma ni'imar rubutu ni'ima ce mai girma. Wal ƙalami, Allah ya yi rantsuwa da alƙalami. Wasu suka ce a'a, alƙalam a nan gunda Allah yake rantsuwa da shi shine mala'ikan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ice abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Allah ice da shi ka yi rubutu. Ice me zan rubuta? Allah ya ce ka rubuta duk abin da zai faru daga farkon duniya zuwa ƙarshenta. I dinga rubutu sai da ya rubuce komai har wannan zaman da za mu yi yau. Nun wal qalami wa ma yasdurun. Wa ma yasdurun, da abin da suke rubutawa. Suwa? Almala'ika, mala'ikun da Allah ibawa wato ainihin aiki na rubuce a maƙadir. Allah ya rantsuwa da alƙalami da abin da suke rubuta. Allah kuma yana da dama ya rantse da abin da ya ga dama. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ice ma anta ya Muhammadu, ya Muhammadu baka kasance ba bi ni'mati rabbika, da ni'imar Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne. Ƙarya suke yi da suke cewa kai mahaukaci ne, ba haka ba ne, su ne dai mahaukatan. Ka san mahaukaci ya gawurta, to gani ike kowa mahaukaci ne, shine mai hankali. Sai ringa ganin masu hankali su ne mahaukata.
To su ma saboda sun gawurta a hauka, ta inda Allah ya ce musu inhum illa kal an'ami balhum adall. Allah ya ce dabbobin gida, dabbobin gida, kasan na daji sun fi hankali, saboda hankalinsu ne su suke ci da kansu, suke kula da kansu, suke wa kansu gida, suke ba wa kansu kariya. Amma na gida sai dai ku ci da su, sai dai ku kula da su, sai dai ku ba su kariya. Kuna yanka su ku cinye, suna dawowa gurin ku su kwana. To Allah ya ce su ɗin kamar irin wa'annan dabbobi ne na gida, sai ce kai sun mafi dabbobin gida hauka. Tinkiya uwar timbele ke. To irin waɗannan ba abin mamaki ba ne su kalli mai hankali su ce bai da hankali. To Allah ya ce ba haka ba ne. Allah ya ce wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Wa inna laka, tabbas a gare ka kana da la'ajran, a gare ka akwai wani irin sakamako ghaira mamnun, ay ghaira maqtu', kana da sakamako ya Muhammadu a gurin Allah mara yankewa. Eh, sakamakon manzon Allah baya yankewa. Duk wanda ya musulunci, yayi wani aiki a musulunci, sai an ba wa annabi irin wannan sakamakon, dan shi ya zo ma da saƙon kai imani. Allah ya sa an gane. Shine wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka, kuma tabbas kai ɗin nan Muhammadu, la'ala, tabbas kana kan khuluqin azim. Khuluq ɗabi'a kenan, khuluqin azim ɗabi'a mai girma. A nan wajen malamai suka ce dinun azim, kana kan addini mai girma, wa huwal islam, shine musulunci. Wa innaka la'ala khuluqin azim, ya Muhammadu, tabbas kana kan addini mai girma. Wasu malamai suka ce a'a, wa innaka la'ala khuluqin azim, ay wa innaka la'ala adabin azim, kai ɗin nan kana kan wata tarbiyya ya Muhammadu mai girma. Imam Ibn Kathir ya ce wa fi sahih, idan ka koma cikin as-sahih, sahihu Muslim, zaka tarar an Aisha ta radiyallahu anha, ruwaya daga uwar mumine Allah ya ƙara yarda da ita, annaha qalat, ita ɗin ta ce kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alquran, ya kasance ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Qur'ani. A wata ruwayar an zo an tambayi Aisha radiyallahu anha ne an khuluqi ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, dangane da wai me ɗabi'ar manzon Allah ne, gaya mana ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha ta ce a taqra'ul qur'ana, kana karanta Qur'ani? Yace ƙwarai kuwa ina karanta Qur'ani. Aisha ta ce khuluquhul Qur'an, ɗabi'arsa ita ce Qur'ani. Idan annabi yana tafiya, yana rayuwa, yana mu'amala, kai ka ce Qur'ani ne aka yi mar ƙafafu yake yawo, sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir ya ce wa ma'ana haza, ma'anar wannan maganar ta Aisha, annahu sallallahu alaihi wasallam, abin da take nufi shi ɗin tsira da aminci su tabbata a gare shi, qad alzama nafsahu, ya lazimta wa kansa Allah ya fa'ala illa ma amarahu bihil Qur'an, ba zai aikata wani abu ba sai abin da Qur'ani ya yi masa umarni, sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce abin da ya faru, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zare ɗabi'unsa ne da yake da shi a matsayin mutum, ya ajiye a gefe, ya ɗauki ƙur'ani ya saka. Allah isa an gane, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fa'ala illa ma amarahu bihil Qur'an wala yatruka Wala yatruk kai, kuma ba zai bar wani abu ba, illa ma nahahu anhu alquran, sai abin da Qur'ani ya hana shi. Wannan yake nuna ma duk abin da annabi bai yi da sunan addini ba, ba addini ba ne. Saboda babu abin da zai yi sai abin da ƙur'ani ya umarce shi ya yi, kuma ba abin da zai bari sai abin da ƙur'ani ya umarce shi ya bari. Sai ka zo kake yin wani abu da sunan ibada, sai aka leƙa sai aka ga annabi bai yi ba, kenan ƙur'ani bai umarce shi da ya yi ba. Kenan wannan abin za mu iya fahimtar ma ƙur'ani ma ya hana shi ma ya yi. Haka babu yanda za a yi. Shi yasa Imamu Malik tun a rayuwarsa ice abin da bai zama addini ba a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau da mu muke rayuwa su Imamu Malik, ba zai taɓa zama addini ba. To ya kuma yau da muke rayuwa a zawa ciki zai zama addini? Ba zai zama ba. An gane? Fasara imtithalu amri rabbihi khuluqan lahu wa sajiyya. Fasara, sai ya zamana, imtithalu amri rabbihi, ruko da aikata abin umarnin ubangijinsa, khuluqan lahu, ya zama ita ce ma ɗabi'arsa, wa sajiyya. As-sajiyatu at-tabi'atu. An gane? As-sajiyya at-tabi'a, as-sajiyya al-khuluq. Me Ibnu Kathir yake so ya ce? Sai ya zamana ɗabi'un annabi kawai shine yi wa Allah ɗa'a subhanahu wa ta'ala. A nan kuma za ka gane ɓata irin na ɗan ƙur'aniyun, wanda zai ce shi wai ba zai yi addini da hadisan manzon Allah ba, shi wai ƙur'ani kawai, duk abin da hadisan annabi shi ba ruwansa da su, Kala Kato ne ma. Wanda Allah ya turo annabi ne ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, ka je ka yi musu bayanin abin da aka saukan musu. Sai ɗan Kala Kato ya ce ba ma san bayanin. Amma in ka zo ka ritsa shi kana ma wasu tambayoyi, to shikenan yanzu ba za ka yi aiki da bayanin annabi ba, da kai kanka za ka gane ƙur'ani ko raka'o'in azahar, la'asar na sallah a ina ka gano kaza, a ina ka gano, sai ga ta hauka ina haɗa kashi. Kuma yanzu ta kai saboda ƙarfi da magana ta human right ta yi da freedom of expression, muggan aƙidin da ake tsoron bayyana su ma yanzu tallansu ake a faifai, ba wanda ake tsoro. Mu ci gaba. Imam Ibn Kathir ya ce salawatullahi wa salamuhu alaihi ila yawmiddin, salatin Allah mara iyaka, wa salamuhu, da amincin Allah, alaihi, ya tabbata ga manzon Allah, ila yawmiddin, zuwa ga har ranar sakamako, bi ma'ana har zuwa ga ranar alkiyama. Shi yasa Allah ya ce a suratul Fatiha maliki yawmiddin, ko kuma maliki yawmiddin. Imamu Ibn Kathir ya ce wa qad qala Allah ta'ala, yanzu so yake ce ma idan mun gamsu khuluquhul Qur'an, ko ɗabi'un annabi shine Qur'ani, kamar yadda Aisha ta yi bayani, kamar yadda Allah ya faɗa a sama wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai ce to inna ha Allah yana wa qad qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah ice inna, tabbas, hazal qur'ana, wannan littafi na gabanku da kuke karantawa wanda shine Qur'ani, yahdi, yana shiryar da wanda ya karanta shi, ya fahimce shi, yake aiki da shi, lillati hiya aqwam, zuwa ga wato ainihin miƙaƙƙiyar hanya ɗoɗar da ɗabi'u kyawawa. Ibn Kathir ya ce Fakanat akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam. To tunda wannan shine halin Qur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, kuma kana khuluquhu alquran, kuma wa innaka la'ala khuluqin azim, to wannan sai ya bayu fakanat akhlaquhu, sai zama ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashrafal akhlaqi, su ne mafi ɗaukakar ɗabi'u sallallahu alaihi wasallam, wa akramaha, kuma mafiya karamcinta, wa abarraha ila Allah kenan, kuma mafiya kuɓutatta da ɗa'a ga Allah, wa a'zamaha, kuma mafi girman ɗabi'u. Zaka wani zai iya tambayar ka, to da annabi da sauran annabawa waye yafi kyawawan ɗabi'u? Da manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran annaba da manzanni, wa yafi wani kyawawan ɗabi'u? Yana tambayar ka sai ka ce annabi Muhammadu. Menene dalili? Sai ka ce khuluquhul Qur'an, a ɗabi'unsa Qur'ani ne, shi kuma Qur'ani muhaiminan alai, gaba ɗaya littattafan sauran annabawan ya haɗiye su, yana cikinsa. Kenan duk wasu ɗabi'un dattako na manzannin da suka gabata suna cikin Ƙur'ani da kuma ƙari, kuma duk annabi ya siffanta da su. Su kuwa sauran annabawan da manzanni an ba su iya nasu ne. Allah isa an gane. Yau, amin. Annabi sallallahu Imamu Ibn Kathir ya ce fakana ashja'an nasi, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance ashja'an nasi, mafi gwarzantakar mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam gwarzo ne na gaske. Wataran tsakar dare aka ji wani ruri a garin Madina, annabi ya fitar burtu, ya ɗau dokin ɗaya daga cikin sahabbai, ya je ya gama da matsala. Sahabbai sun furfuto, sun yi wajen da suke jin wannan sauti, sai suka ga annabi yana dawowa, ya ce ku koma, an gama. Wannan yana nuna ma idan da annabi ne a yanzu yake mulki a Najeriya, tsakar dare idan ya ji birintin Bello Turji zai fita ya je ya gama da shi. Amma ku kuna zuwa zai muku bayani ma na ‘yancin kai yana faɗuwa. Allah ya sauke. Nakan mana ishara ne saboda mu gane cutar da aka yi mana ta hana mu jagorantar kanmu da Ƙur'ani. Zaluntar mu da aka yi, kawai aka kawo mana tunanin mahaukata 'yan giya wa'anda Allah ya ce su ɗin kaman dabbobi ne. Wai aka ce wai demokaradiyya, wai government of the people, wai da tunanin mutane za a mulke ku. Ɗan adam ɗin da Allah ya ce zaluman ne jahula, baƙin azzalimi ne, mugun jahili ne, wai shine zai faɗi yadda za a mulki mutane. Kaga kwaye za a yi ɓarna. Allah ya sauke. Wa kana ashja'an nas wa ashja'u ma yakunu 'inda shiddatil hurubi, wa ashja'u ma yakunu, mafi kasancewa gwarzantarsa kuwa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yakunu yana nuna ta ne inda shiddatil hurubi, lokacin da yaƙi ya kai yaƙi, hankakin mutuwa suke kai komo, tandar yaƙi ta ɗau zafi, lokacin ake gane jarumtar manzon Allah. Shanfara ya ce wa kullun abiyun basilun ghaira annani iza taradat ula tara'idu absal. Ina wa danginsa guri, ice wali dunakum ahluna sidun amallasun wa arqatu zuhululun wa arfa'u jai'alu. Ice ni hijira zan yi in bakku, ina da dangin da sun fi mun ku, su kura da kyarkeci da zaki a daji. Ice idan ɗayansu ya jawo fitina, ya tsokalo fitina, ba sa ba da shi, in yi sirri da su ba sa gulma su je su gaya wani. Ice wa kullun abiyun basilun ghaira annai.
Idan ina tsakanin su kura da zaki da kyarkeci da kaza, kowa jarumi ne gwarzo, sai dai ni ɗin idza taradat ula tara'idu absalu, idan aka tashi naman farauta tsakanina da su, to ni ne gwarzon gwaraza, in ji Shanfara. Shi yasa ana cewa Sayyidina Umar yana cewa ku koya wa 'ya'yanku lamiyya ta Shanfara, saboda tana karantar da makarimul akhlaq. Sai ya ƙara matsawa gaba, ya ce idza muddatil aidi ila zadi lam akun bi a'jalihim idh ajsha'ul qaumi a'jalu. In aka baza abinci, aka baza kayan guzuri za a ci abinci, ya ce ba na miƙa hannu daga farko, ya ce ai mayunwata su suke rububi. Ina jin an gane. Ya ƙara matsa can, ya ce kai, ni fa ba mutumin banza ba ne, mijinta ce. Ana gane. Amin. To mu matsa. Kafin mu matsa, bari mu karanta wasu hadisai guda biyu, ɗaya ruwayar Aisha radiyallahu anha, ɗaya ruwayar Imamu Abu Huraira, duk suna wajen Imamu Ahmad. Aisha ta ce ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadihi khadiman lahu qat. Annabi bai taɓa dukan wani ɗan aikinsa ba. Wala ra'a, annabi bai taɓa dukan mace ba. Wala daraba biyadihi shay'an qattu, annabi bai taɓa dukan wani abu ba ko me da hannunsa, illa ayyu jahida fi sabilillah, sai dai a filin jihadi saboda Allah. Wala khuyyira baina shay'ain, ba a taɓa ba wa annabi zaɓi tsakanin abu biyu bai wanda yake so qattu kwata-kwata, illa kana ahabbuhuma ilaihi aisarahuma, sai ya zama wanda ya fi soyuwa a gare shi wanda ya fi sauƙi. Baya zaɓa wa al'ummarsa abu mai wahala. Shi yasa ba za ka taɓa ganin zikiri a ya sunansa la haula ƙafa 2,600,000 a gurin manzon Allah ba, babu. An gane abin da za ka iya ake. A wani yana ganin wai irin wannan wahalar wai shine wai kyan aikin. Ko sallah ya je yi, masallaci ya cika ana yi a kwalta, wai shi ya ɗaɗara goshinsa ya ƙone, gani yake ya fi lada saboda shiririta. Idan da haka ne, kaga ai wanda ya azumi ɗore da ya fi lada ko, tunda ya fi shan yunwa. To amma ba shi ne ya fi lada ba, kai da kai sahur malam ka zuba girki ka fi shi lada. Hatta ya kuna ithman, fa idza kana ithman kana ab'adan nas min al-ithm. Sai dai fa abin da yake saban Allah ne, idan abin da ku yake saban Allah ne, to annabi ya fi kowa nisantar abin da yake saban Allah ne. Walan taqama li nafsihi, annabi bai taɓa yin fushi dan kansa ba, bi ma'ana dai shi an man laifi akan kansa bai taɓa yin fushi ba, min shay yu'ta ilaihi illa an tuntahaka hurumatullah, sai dai idan fa an keta alfarmar Allah, fa yakunu huwa yantaqimu lillahi azza wa jal, a lokacin zai yi fushi ya wato ainihin danki wanda ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithtu, sani dai kaɗai an turo ni ne li'utammima salihal akhlaqi, a wata ruwayar makarimal akhlaqi, an turo ni ne in cika ɗabi'un dattaku. Kaga wannan hadisin ma yana ƙara nuna ma ashe ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi na sauran annabawa cika, saboda shi aka turo ya cika abin da ya yi saura. Shi kenan yana da cikakkiyar ne, kowanne kuma a cikin annaba da manzanni yana da iya abin da aka bashi. Imamu Ibn Kathir ya ce wa kana a'lamal khalqi billahi, wa kana ya kasance shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a'lamal khalqi, shine mafi ilimi Mafi sanin mutane billahi, dangane da Allah. Babu wanda ya san Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lura da wannan sufofi guda uku da zai faɗa. Na ɗaya, a'lamal khalqi billah, shi ya fi kowa sanin Allah. Wa afsahal khalqi nutqan, kuma shi ya fi kowa. Wa kana, na tsallake na, wa kana akraman nasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine akraman nasi, ay ajwadan nasi, mafi kyautar mutane. Wa akramu ma yakunu fi Ramadan, mafi kyautarsa yanda yake kasancewa mafi kyauta kuma shine a watan Ramadan. Wannan ya tabbata a hadisi ko. Wa kana a'lamal khalqi billah, na fassara wannan. Wa afsahal khalqi nutqan, kuma shine mafi fasahar zance, shine nutqan. Ya tashi zance, wajen taƙaice zancen, wajen isar da saƙon cikin sauƙi, wajen a fahimce shi, babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ansahal khalqi lil khalqi, kuma mafi nasiha da bayanin alkhairi wa halitta ga halitta. Da halitta ba wanda ya kai annabi son alkhairi ga halitta da yi mata bayanin alkhairi da yi mata nasiha kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce, idan ka kalli wannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka tabbatar da cewa babu wani alkhairi face annabi ya yi bayaninsa, saboda ya fi kowa su mana alkhairi, ya fi kowa iya bayani sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa kuma sanin Allah. Saboda haka ya fi kowa sanin menene alkhairi, menene ba alkhairi ba. Shi yasa sahabbai suka ce babu wani alkhairi ba ce annabi ya kwaɗaitar da mu zuwa gare shi, ba wani sharri ba ce annabi ya tsoratar da mu mu bar shi. Wannan zai ƙara nuna ma wanda zai ƙirƙiro wani abu wanda annabi bai san da shi ba, ya ce ka yi wannan abin za a baka lada, wannan lallai lallai ya jahilci ɗaya daga cikin waɗannan siffofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko dai yana ganin ya fi manzan Allah sanin Allah ne, shi yasa shi ya gano wani abu da Allah yake so in an yi za a ba da lada wanda annabi bai gano shi ba. Ko kuma ya yadda annabi ya fi shi sanin Allah, sai dai ya fi annabi iya bayani, shi yasa annabi ya gaza yin bayanin, sai shi ya zo ya yi bayani, wanda kuma kaga ba haka ba ne, annabi ya fi kowa iya bayani. Ko kuma ya yadda annabi ya fi shi sanin Allah, annabi ya fi shi iya bayani, sai dai shi ya fi annabi so mana alkhairi, shi isa annabi shi bai mana bayanin wannan alkhairin ba, shi ya zo yanzu yake yi mana bayanin wannan alkhairin, wanda duk ba zai yiwu ba ko yana faɗaɗɗe daga ciki sai ya zama arni. To idan ya yadda annabi ya fi shi sanin Allah sallallahu alaihi subhanahu wa ta'ala, sannan annabi ya fi shi iya bayani, sannan annabi ya fi shi so mana alkhairi, kuma duk da haka annabi bai ce mu yi wannan abin za a bayar da lada ba, to kaga kenan lallai sai dai ya janye abinsa shi ma ya haƙura. Shi isa bid'a abu ne mai girma. Shi isa Imamu Malik ya ce duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini ya ce in an yi wannan abun akwai lada, shine ƙirƙira a cikin addini, to yana raya cewa annabi ya ha'inci Allah ne. Da aka ce da shi litubayyana linnasi, kai wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, bai yi ba, ya ɓoye wani abu. Sai kai yanzu sai ka gano wannan abu, sai ka zo kake wa mutane bayani. To amma abin mamaki sai ga mutum ya yi wata ƙirƙira, kuma an yi masa ƙirƙira, bayan shi fa yana yi ga kallon da Allah da manzon Allah suke yi masa, Ga kallon da Imamu Malik yake mar, Imamu Malik yana kallon sa ne a matsayin yana tuhumar manzon Allah. Amma kai da baka wannan abun, abun sawai kai ne ɓatacce, kai ne ɗan wuta, kai ne kaza. Ɗazun nan kafin mu fito, ɗazun nan ina jin a cikin ɗaya daga cikin majmu'at ɗinmu ne wani ya sawu wani bidiyo na Makari yana cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Yanzu kaga a wajen Makari ni arne ne. Me laifi na? Ba na maulidi. Wannan shine sharrin bid'a. Shi yasa duk wanda yake cewa wai a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai, bai san yadda ake a haɗa kai ba ne ba. Ya ake a haɗa kai? Kuma ake wajen Allah da manzon Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Agun Allah da manzon Allah ake haɗa kai. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. In dai ra'ayi za a yi, a kai ka taɓa zuwa masallaci kaga kowa ya zo da kaya kala ɗaya? To fa haka ra'ayoyin mu yake, kullu kowa da ra'ayinsa. Hular da ka sawo kake jin ka burge wani, in ka bashi ita in yi gaba yadda ita zai a hula. To idan ra'ayoyinmu za a bi, in ra'ayoyin malamanmu za a bi, in ra'ayoyin wane za a bi, dole mu tafarraka. Wane ya can, wane ya can, wane ya ce kaza daidai ne, wane ya ce kaza ba daidai ba ne. Amma in muka koma gurin Allah da manzon Allah, ai su kaɗai ne ko? Sai mu haɗa an. Ba abin da yake raba kan musulmi kamar bid'a. Imam Ibn Kathir ya ce wa kana a'lamal khalqi billah wa afsahal khalqi nutqan wa ansahal khalqi lil khalqi sallallahu alaihi wasallam wa ahlaman nasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa alhilmu. Menene alhilmu? Bi a hankali da rashin garaje a rayuwa, rayuwa bisa tsari da bin komai daki-daki. Wannan kam a ɗaya ne daga cikin sabubba na nasara masu girma. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance ashaddan nasi tawadu'an, mafi ne mafi tsananin mutane wajen tawadu. Tawadu ƙanƙan da kai da nuna kai ba wani ne ba. Fi wa ƙarin, cikin nutsuwa kuma. Babu wanda ya kai manzon Allah nutsuwa sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir ya ce salawatullahi wa salamuhu alaihi, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila yawmiddini, zuwa ga ranar sakamako. Ibn Kathir ya ce qalat Qailatu bintu Makhrama. Qaila bintu Makhrama, wannan maganar da ta faɗa, malamai suka ce ta zo ne masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ta musulunta amma ba ta yi karatu ba. Ta zo masallacin manzon Allah ana sahu za a yi sallah. Malam kawai wuf sai ta je ta shiga sahu. Kawai wanda yake sahu sai ya ji wannan jikin ta yayi laushi da yawa. Ikalle ta ice ke a anti rajulun aw imra'a, ke wai ke na mace ne ko namiji? Ta ce bal ana imra'a. Ta ce a ni mace ce mana. Ice to bar nan karki fitine ni, baki ga sahun mata can ba a baya? Ta ce sai ta juya wajen ƙofar ɗakin Aisha, sai ta gano sahun mata, sai ta tafi ta je ta shiga sahu. Na ba mu wannan labarin ne saboda akwai darasi a ciki. Malamai suka ce ka duba a cikin masallaci, masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah a bayan manzan Allah, Jibrilu yana yawo tsakanin ƙasa da sama yana wahayi. Sahabin manzon Allah, mace ta zo ta haɗa sahu da shi, ikore ta ce, "Karki fitine ni, karki fitine ni," yana tsoron za ta iya fitinarsa. To yaya mu yau? Ga yadda muke cakuɗuwa da su a kasuwa, muke zama da su a makaranta, ga ƙugunsu ga naka. Wallahi saboda ba su da mutunci, kai za ka je ka keɓe ka zauna, wallahi za su biyo ka su zo su zauna. Ko wata da ta nemi ta zauna a kan cinyata, wallahi tallahi sai da na hayayyaku mata tukun, saboda ba su da mutunci. Kuma in ka lura ma kamar sun fi ɗan raina ustazu ustazu. Wallahi ba sa wa 'yan duniya haka wallahi. Wani lokacin kuma ma kawai sun gane ka zo lakta, ka samu guri a gaba, tana son gurin, ta lura kai ustazi ne, sai ta zo ta baza ka wallahi. Haka suke yi, ba su da mutunci. Allah ya shirye mu. Wannan Qaila bintu Makhrama fi hadisiha inda Abi Dawud, a hadisin ta da yake wajen Imam Abu Dawud, ta ce falamma ra'aitu Rasulallahi, bayan an gama sallah kenan ko, ta zo sai ta ga manzon Allah, ta ce falamma ra'aitu Rasulallah, yayin da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, almutakhashshi, yana cikin khushu'i, ya nutsu, ya kame jikinsa, fi jilsatihi, a cikin zamansa, irin zaman nan mutum ya haɗo ƙafafuwansa ya riƙe, annabi ya nutsu sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ƙur'ittu, sai na firgita, minal faraƙi, saboda tsoro, in dai annabi ne sallallahu alaihi wasallam zan gan shi a haka, to ya ni? Kaga masu ɗaukan darasi da gaske. Malam, muna buƙatar mu yi wa kanmu tarbiyya. Akwai kuma littattafai da ake yi wa kai tarbiyya. Ina jin an gane. Kar ka je kana ɗalibin ilimi, kai kenan siyan littattafan koyon tsarki, kai kenan siyan littattafan kaza, ka manta da littattafan tarbiyya. Akwai littattafai, malam, da za su sa ka kai kuka kai kaɗai. Allah ya sa an gane. Yanzu nan na ga wani a hannun Malam Ja'far. Malam Ja'far, Allah ya saka wa Dr. Abdallah da alkhairi. Malaminmu ne wallahi, ya karantar da mu, ya ba mu littafi, wataran ya baka kuɗi, wataran ya baka abinci. Wannan littafin shine ya raba mana shi. Ga wannan, ka je kasuwa za ka siyi wannan. Wannan kana ganin sa haka. Ilmul iman mazaqatun ruhiyya, ice ilimi ne na imani, ɗanɗano ne na ruhi. Yanda ake cin abinci da baki a ji daɗi, to shi kuma ruhinka zai ciyar a cikin wannan littafi. Isauka ƙasa ya ce jannatu duniya, aljanna a duniya, shigar da kai aljanna za a yi a duniya. Irin waɗannan littattafan suna da daɗi, lallai ɗalibai a ringa bibiyarsu. Ibnul Jauzi yana da rubutu da yawa akan wannan. Imam Ibn Hazm yana da littafi. Kun san na gaya muku Ibn Hazm complete package. Ba dan ba a wa ilimi haka ba, da Ibn Hazm ya ishe mu, za mu zauna a gida, amma dole mu fita mu je wani guri ma. Duk abin da muke so, alhamdulillahi, Allah ya bashi. Wannan littafin nasa Kitabul Akhlaqi Wasiya, haka kuma ana ce masa a Mudawatun Nufus, ana ce da littafin Mudawatun Nufus. Shi ma wannan littafi ne na yi wa wato ainihin zuciya tarbiyya, yana da kyau matuƙa. Bari mu ɗan karanta wani abu a ciki. Ibn Hazmin a cikin littafin, shafi na 80, ya ce wa badhilu nafsihi fi aradi duniya Ka ba'i'il yaqutu bil hasa, ice wanda ya ƙarar da rayuwarsa don neman wani abu na duniya, kaman wanda ya kasa zinare ne, gold, yana siyarwa ana biyansa da ƙasa. Kai rayuwarka kawai ina za ka kasuwa, daga ina nake kasuwa, ina gurin aiki, kai haka ka ƙare, to kaman kana sai da zinare ne ana biyan ka da ƙasa, in ji Imamu Ibn Hazm. Ya ƙara matsawa ice la muru'ata liman la dina la, ba wata ƙima da mutunci ga wanda ba shi da addini, bai da riko da addini. Imam Ibn Hazm ya ce al'aqilu la yara li nafsihi thamanan illa aljanna. Mai hankali baya ganin akwai wani farashi da za a biya rayuwarsa da shi ba aljanna ba. Bi ma'ana ba a inda zai miƙa rayuwarsa sai a inda za a bashi aljanna. Ya ƙara matsawa ya ce min abwabil aqli war raha, ice daga cikin ƙofofi na hankali da samun nutsuwa, ice ittirahul mubala bi kalamin nas, kai watsi da mai mutane za su ci. Daga cikin abin da yake nuna cikar hankalinka da kuma abin da zai baka zaman lafiya, kai watsi da duk abin da mutane za su ci, babu ruwanka da shi. Su yabe ka, su zage ka, su ce ka yi daidai, su ce ba ka yi daidai ba, su suka jiyo. Ice wasti'malul mubalati bi kalamil khaliqi azza wa jal, izama ka mai da hankali ne ga me Allah ike so. Ice bal haza babul aqli kullihi, ice kai wannan ma shine hankali baki ɗaya, warahati kulliha, wannan kuma shine zai baka zaman lafiya da nutsuwa a rayuwarka. Ya ƙara matsawa ice man ƙaddara annahu yaslimu min ta'anin nasi, wanda yake zaton wai zai kuɓuta daga sukan mutane wa aibihim da aibatawarsu, fa huwa majnun, wannan mahaukaci ne. Kai a tunaninka akwai wani abu da za ka yi mutane kar su zage ka? To gara ma su zage ka dan kayi daidai. Ina jin an gane. Kai ya ƙara matsawa, wata magana a bakin Malam Ja'far na fara jin ta, ya ce Ibn Hazmin ya faɗa, ashe a nan ne a cikin Mudawatun Nufus. Ibn Hazmin ya ce da ka yabe ni ni gara ka zage ni. Ibn Hazmin ya ce da ka yabe shi gara ne gara ka zage shi. Ice saboda idan ka yabe ni, ko dai na yi abin yaban ne ka yabe ni, sai na ji cewa eh mu ne fa, ice na ji girman kai, to kuma kaga aiki na ya lalace. Ice ko kuma ban yi abin yaban ba ka yabe ni, ice sai na ji daɗi, to an wayi gari wato ana ƙarya ina jin daɗi kenan. Ice amma idan ka zage ni, ko dai na cancanta a zage ni ne sai ka zage ni, zagin da ka yi min sai ya sa na gyara kuskuren da ne ake zagi na dan shi. Ice ko kuma ban taka ma ba, ban zubar ma ba, ban cancanci a zage ni ba, ka zage ni, sai a share min zunubaina. Shi isa daga cikin karamomi na Ibn Hazmin da wanda suke gani na ƙasu ne, ni nake gani karrama shi Allah ya yi, yawan zaginsa da wasu 'yan mazhabobi suke yi. Sai ka ritsa mutum kana tattauna da shi, sai ga bai taɓa karanta rubutun Ibn Hazmin ko shafi biyu ba, amma sai tsuguna can ya zage shi, sai tsuguna can ya zage shi. To dama ya ce da ka yabe shi gara ka zage shi. A je lahira duk a tattara kusakuransa da laifukansa a jibga ma malamin mai shiga aljanna mu ji daɗi. Kana tunanin kana zagin Ibn Hazmin zan so wai ka riga shi shiga aljanna? In Allah yadda sai ya shiga kana layi.
Saƙo ne wanda nake tura sun sani. Yau. To mu matsa. Malam ya ce wa fisira, ya tabbata a cikin asira. Wace sira? Ta Ibn Hisham. Annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa shi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Har yanzu Ibn Kathir yana mana bayani akan tawazu'un manzon Allah, ƙanƙan da kai na manzon Allah. Lamma dakhala Makka, yayin da ya shiga garin Makka, yawmul fathi, ranar fathu Makka, da ya shiga garin Makka, yuta'ati'u ra'sahu, annabi ya shiga yana sunkui da kansa sallallahu alaihi wasallam, min at-tawadu'i, saboda kankan da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Malamai suka ce, kaga bambancin annabi da Banu Isra'il. Su da aka ce da su su shiga garin nan suna masu ƙanƙan da kai, sai suka shiga suna jan gindi. Wa ƙulu hinta, ku ringa cewa Allah ka yafe, kankare mana zunubanmu. Sai suka ringa cewa hitta, alkama, alkama, alkama. Haka suka ringa. Amma kaga annabi sallallahu alaihi wasallam da zai shiga Makka, sai shiga yana mai kankan da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Hatta inna muqaddama rahlihi, hatta har sai da ta kai muqaddama rahlihi, a kurciyar siddinsa ta gaba. Kurciyar siddi ai akwai ta baya, akwai ta gaba ku. To wannan kurciyar siddin ta gaba har sai da ta kai la yusibu uthnunahu, tana taɓa uthnunahu. Me al-uthnun? Al-uthnun gashin gemu na nan ƙasa, gashin gemu na nan, ba na nan ba, gashin gemu na nan ƙasan haɓa shine a uthnun. To saboda sun kui da kansa da ya ringa yi sallallahu alaihi wasallam, sai da ta kai kurciyar siddinsa tana taɓa uthnunahu, wannan gashin gemun nasa na ƙasan haɓarsa. Wa huwa, Ibnu Kathir ya ce wannan uthnun ɗin, huwa shi ɗin, min sha'arin lihya, wani yanki ne na gashin gemu. Na yi bayani kuma wanne ne. Wa kana ashadda haya'an min al'azra'i. Wa kana, ya kasance sallallahu alaihi wasallam, ashadda haya'an, shine mafi tsananin kunya, min al'azra'i, fiye da yarinya da ta fara ƙirgen dangi. Yarinyar da ta fara ƙirgen dangi, wanda nonuwa suka fara fito mata, shekara 14, 15, ta dumfari shekarun a yi mata aure. A wannan zamanin ka faɗi wannan, sai ka tsaya ka yi bayani. Su a lokacin a cikin Larabawa, idan yarinya ta kai waɗannan shekaru, ba ta so a ganta, ɓoye su ake yi ma, ba ta iya gamuwa da mutane saboda kunya take ji. Allah ya sa an gane. Shi sa ake ce musu ma ma'abuta darbuka ko kuma ma'abuta bukkoki, saboda bukkoki ake musu ana ɓoye su, ba ma sa fita. To duk tsananin kunyar waɗannan irin mata, annabi ya fi su kunya. Kaga idan ba kai bayani ba, wani sai ya zaci ana zaton irin matan wannan zamani, irin matan TikTok lalatattu, waɗanda za a ga suna yin ɗabi'u kai ka ce Banu Isra'ila ne suka haife su, amma sunayensu za ka ga na musulmi ne.
Ya kamata al'umma ta tashi tsaye ta yaƙi waɗannan mata. Wanda ya iya zagi ya zage su, wanda ya iya aya da hadisi ya ja ya karanta, wanda dole a hana su. ‘Ya'ya muke haifa suna tasowa, waɗannan matan nema suke su mai da batsa da tsiraici da zinace-zinace ba komai ba a tsakanin al'umma. Duk wanda yake da ‘ya'ya a wannan zamanin ya sani ɗansa yana shekara 5 ya san ya ɗau Android ya buɗe ta ya shige-shige a ciki. Me kake tunani ‘ya'yanka su taso a wannan yanayi? Za a wayi gari ne suna ganin ka kai analog ne in ka ce abu Allah. Conservative extremist za su ringa ganin ka. Wani mutum ne wanda yake excommunicated, da an daina zancensa haka za su ringa ganin ka. Sha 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 haka za su ganka. Amma fa mun zuba wa'annan matan ido, gani muke ma babu ruwanmu da su, babu kaza babu kaza. Banda kuma tsokano mana fitina da suke yi daga gurin Allah, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In aka tsokano Allah ba zai ware ba, wallahi zai haɗa kowa. Amma haka muka zuba wa annan matan idanu. Amma fa idan wani abu ne na shirme na duniyancinmu, za mu yi taiwa gwamnati ƙorafi, amma muna zagin shugabanni a kansa. Amma ba ma za mu yi ƙorafi a kan tsadar man fetur, amma ba ma ƙorafi a kan ɓarnar da matan TikTok suke yaɗawa. A wajen Allah wanne ya kamata mu yi ƙorafi a gurin Allah? Wannan saɓa maɗin da ake, to kuma Allah yana ganin ya sani maslaharsa muke duba. In na ce maslaha, ina nufin abin da yake so shi muka damu da shi, ko abin da muke so. Abin da muke so, fetur ya yi arha, shinkafa ta yi arha, wake ya yi arha. Mu dai ubadul batsani ne, mu ciki muke bautawa. To Allah yana sane, mu je mu nemi abin da muke so, shi kuma ba zai mana abin da muke so ba, tunda mu ma ba ma faɗi tashi don aimar abin da yake so, subhanahu wa ta'ala. Wani zai ce na ce wanda ya iya zagi ya zage su. Haka annabi ya ce il'anuhunna li'annahunna mal'unat, ku tsine musu saboda tsinannu ne. Wasu mata ne kasiyatun ariyat, to su ba ma kasiyatun ɗin ba ne, kawai ariyat ne. Mu ci gaba mu samu waje mu tsaya. Imamu Ibn Kathir ice wa ma'a zalika, tare da haka, fa ashaddan nasi ba'san fi amrillahi. Duk da wannan, ka kalli siffofin annabi, ga kankan da kai, ga kunya, ga haƙuri, ga bi a hankali, ga kaza kaza, sai ice to kuma fa kakkaza ciwai wannan ɗin kuma ta kai shi matakin dolantaka, ba haka ba ne ba. Tare da wannan ɗin kuma shine mafi tsananin mutane ba'asan wajen danƙa da yin fushi fi amrillahi, cikin lamarin Ubangiji. Idan aka saba Allah kuma za ka gane annabi fa ruwa biyu ne. Wa ruwiya, kuma an rawaito wannan, malamai sukan ce ruwiya sigatu tad'if ne, ishara ce ta cewa abin nan bai inganta ba. Shine wa ruwiya anhu, an rawaito daga manzon Allah, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, ƙala, ya faɗa, ana dhahukul qattal, ni mai yawan murmushi ne. Haka zaka fassara anan, kanka ce mai yawan dariya. Dariyar annabi murmushi yake, ina jin an gane. Kuma ba haramun ne yin dariya ba, don wasu zaka ji sun wayin kana kyalkyala dariya wai kayi dariyar kamala. Hadisi ya tabbata, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Suna cin abinci da daddare, su tatso nono su sha nasu, su ajiye wa Annabi nasu a masallaci. Ya ce wata ran mun tatso nonon Annabi mun sha namu, kawai shedan ya zo iziga mu, yace Annabi ya je walima ya ci abinci, dala ku shanye. Bai gushe ba yana ta zuga mu sai da muka shanye. Sai da muka shanye nonon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce kun shiga uku, Annabi zai zo ya muku mummunar addu'a ku halaka. Ice haka na kasa bacci, ina masallaci, na yi fakare can, sai ga Annabi ya dawo da daddare. Yana zuwa ya duba inda ake ajiye masa abinci, nonansa, iga babu. Kawai Annabi sai ya kalli gabas, sai ya ɗaga hannu, ice to zai fara. Ice kawai sai na ji Annabi yana cewa Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, Allah ka shayar da wanda ya shayar da ni. Shi dai bai yi mummuna addu'a ba, amma ka rasa addu'ar alkhairi. Ice da na ji wannan addu'ar sai na yau kaina alkawarin aiko sai na dace da addu'an nan. Ice na haɗawa Annabi girki ma, sai da ya ci abinci. Ice na dinga dariya a gaban Annabi har sai da na faɗi ina dariya. Kuma Annabi ya ce ya kake yin irin wannan dariya? Ina jin an gane. Annabi ya ce me yake baka dariya ne? Ya ce kaji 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 yanda aka yi. Kaga wannan yana nuna ma halaccin ka kyalkyale dariya, amma in kana yi koyaushe ko kuma za ka zama shashasha. Me ake nufi da wannan magana? Ana dahuk, ni mai yawan murmushi ne, alƙattal, mai yawan yaƙi da kisa. Me wannan yake nufi? Malamai suka ce ana dahuk, ni mai yawan murmushi ne ga muminai masoya Allah. Alƙattalu, mai karkashe arna maƙiya Allah a filin yaƙi. Allah ya sa an gane. Malamai suka ce dai hadisi dai bai inganta ba, amma dai suka ce wannan maganar, siffar ma'anar maganar ya tabbata ɗin ɗabi'ar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, yana da sauƙin kai ga muminai, yana kuma danƙa da zafi ga waɗanda suke kafirai. Shi yasa Ibnu Kafir ya ce wa hakaza, to ai kamar haka ne ma madaha Allahu azza wa jal, Allah mai girma da ɗaukaka yayi maduhu, yayi yabo da kirari wa ashabahu, ya yabi sahabban manzan Allah, abokan manzan Allah kenan, haisu qala tabaraka wa ta'ala, lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah ya ce tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati. Haka Allah yi ta bayani har ƙarshen aya. Allah ya ce Muhammad, kun ga Muhammadu Rasulullah, ɗan aiken Allah ne. Kamar wani ya ce to Allah shi dai kam kayi bayani ɗan aiken Allah ne, amma muna ganin sa a tare da wasu mutane, su kuma su waye? Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, su kuma waɗanda suke tare da su. Maimakon kawai ya ce ma ayi abokansa ne, a sai shiga gaya masu kofinsu, ice ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne akan kafirai, ruhama'u bainahum, amma masu tausasawa ne da jin kan junansu. Wannan aqidar alwala wal bara kenan. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim, ice wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kar ku riƙi maƙiyanku aminai. Allah ice ha antum ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laquhum qalu amanna. Amma in kuka juya baya fa, Allah ya ce addu alaikumul anamila min al ghayb qul mutu bi ghaydikum. Allah yayi diri, yayi diri.
In ka je can a Ma'ida, Allah ya ce, la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd. A ƙarƙashin wannan ayar Ibnu Kathir ya ce, wanda Allah ya ce wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum, a wannan gabar ya ce wannan yana nuna ma san arna fa zai iya fitar da kai daga addinin Allah, kamar yadda muka gani a Kirsimetin da ta wuce, tsabar san arna ya ringa fitar da wasu daga addini. Dan shirka ne ka ce wa mutum "Happy Christmas", kana ce mar barka da sunan ɗan Allah da Maryam ta haifa masa. Wannan shirka ne. Kudu takadu as-sama da ƙasa ya tafattarna, su kyakkece, su rikito, su tarwatse, saboda mai? An da'au lirrahmani walada, kawai saboda an ce Allah yana da ɗa. Amma zai gaji wai har ma wai rigima ake da wani, karkace musu "Happy Christmas", yana cewa wai kai ɗan zafin kai ne, ɗan zafin addini ne kai, kaza ne. To ga yanda sahabban Annabi suke, haka Annabi ma ike, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ana dhahukul qattal, duk da bai inganta ba ta fuskar sanadi, amma kuma ya inganta a ma'ana. Mun karanta rayuwar manzon Allah da ku, kun san baya riƙe arna da wasa. Ibn Kathir ya yi ɗauraya ice wa sayati insha Allahu ta'ala, in Allah ya yarda zai zo nan gaba, baqiyatu awsafihil jamila, sauran siffofin Annabi kyawawa, mustaqsatun fima nuriduhu min al ahadis, da aka ba da labarinsu cikin abin da za mu kawo na hadisai, ba da haza, bayan wannan da muka tsakura maka ya kai mai karatu, insha Allahu ta'ala, da yardar Allah Maɗaukakin sarki. Wa bihil musta'an, kuma Allah ɗin da shi ne muke neman dogaro da agajinsa ya taimake mu mu kawo. Yau da zan rufe karatun, amma Malam Ja'far ya hana ni. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.